Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci, ga fassarar labaran kamar yadda muka saba kawo muku su. CBN ya buƙaci 'yan Najeriya su daina karɓar tsaffin kuɗi daga bankuna. Najeriya ta tsayar da ranar ƙidayar jama'a. A labarin ƙetare kuwa, murabus ɗin Prime Minister New Zealand ya girgiza 'yan ƙasar. Sai kuma a fagen wasanni, inda aka zabtarewa wato Juventus maki 15. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Babban bankin Najeriya CBN ya umarci jama'ar ƙasar nan da su daina karɓar tsaffin kuɗaɗe da bankunan kasuwanci ke basu, saboda ganin lokacin daina amfani da su na ƙara kusantowa. Mataimakiyar daraktan sarrafa kuɗaɗen bankin Dr. Rakiyat Yusuf ce ta bayyana haka lokacin da take faɗakar da 'yan kasuwa a birnin Lokoja dangane da sabunta takardun kuɗin a banki wato da bankin ya yi. Yusuf ta ce bankin nasu ya tanaji hukunci mai tsauri akan bankunan kasuwanci da aka samu suna ci gaba da baiwa jama'a tsaffin takardun kuɗaɗen, wadda za su daina aiki daga ranar 31 ga watan Disambar nan a wato Janairun nan. Daraktar ta buƙaci jama'a da su gabatar da ƙorafi akan duk wani bankin kasuwanci da ya ci gaba da baiwa mutane tsaffin takardun kuɗaɗe ta kafar na'urar ATM, yayin da ta buƙace su da su gaggauta kai tsaffin kuɗin banki wato tsoffin kuɗaɗen su banki domin a sauya musu da sabbi. Jami'ar ta ce babu dalilin da bankuna za su ci gaba da baiwa jama'a tsaffin takardun kuɗaɗe, domin babban bankin ya yi tanadi na musamman wajen wadatar da su da sabbin kuɗaɗen da aka buga. Yusuf ta yi bayani akan dalilan da suka wato sanya bankin sabunta kuɗaɗen da suka hada da daƙile ayyukan ta'addanci da ayyukan masu garkuwa da mutane da cin hanci tsakanin al'umma da kuma magance hauhawar farashin kayayyakin masarufi. To a ɓangaren tsaro kuwa, dubban mata da 'ya'yan Fulani makiyaya na tserewa daga sassan yankin Baruwa da ke ƙaramar hukumar Gashaka ta jihar Taraba zuwa wasu sassan ƙasar nan. Manema labarai sun iske mata da 'ya'yan Fulani a babbar tashar motar Jalingo akan hanyar su ta zuwa Abuja da wasu sassan jihohin Neja, Kwara da Gombe. Wasu daga cikin waɗanda aka zanta da su sun ayyana cewa sun tsere daga inda suke zaune ne da dabbobinsu saboda hare-hare da wasu masu ɗauke da muggan bindigogi ke kaiwa rigagensu, inda suka yi zargin ana hallaka makiyaya masu yawan gaske. Wani makiyayi mai suna Abdullahi Ja'e ya ce ana kai musu hari ana hallaka su, sannan kuma an umarci dukkan wani bakon makiyayi da ya shiga jihar Taraba ya fice. Ya ce makiyayan sun je Taraba ne daga jihohin Neja da Kwara da kuma babban birnin tarayya Abuja, domin a can ma ana hallaka su ana ƙwace musu dabbobi. Abdullahi ya ƙara da cewa ba su da wani zaɓi face su bar jihar zuwa inda suka fito. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Usman Abdullahi ya tabbatar da cewa rundunar ba ta da labarin kai wani hari a mazaunin makiyaya a garin na Baruwa, kuma ba ta sami wani korafi kan korar makiyaya daga yankin ba. A ranar Alhamis ne gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da barkewar cutar mashaƙo wadda kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane 25 a jihar. A wata sanarwa da kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Tsanyawa ya fitar, ta ce alamomin cutar sun hada da zafin makogwaro, tari, yawan tufa yawu, sauyar wato sauyawar murya, mura, warin baki da kuma shan wuya yayin numfashi. Kwamishinan ya ce tuni aka kafa kwamitin gaggawa a jihar da ke tattaunawa kan yadda za a shawo kan cutar. Tsanyawa ya ce a halin yanzu tawagar sashin gaggawa sun kaddamar da wani tsari don duba yanayin yadda cutar wato mai kisa ke yaɗuwa a jihar. Dr. Usman Bashir likita ne na kula da lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Ya ce cutar mashaƙo dai wata cuta ce da ke kama yara waɗanda suka kai shekara 5 da kuma manya da suka haura shekara 60. Dr. Usman ya ce cutar an fi samun ta ne a wuraren da ba a fiye yin allurar rigakafi ba, domin garkuwar jikin mutum take kamawa ta yi mata mummunar illa.
Hukumar ƙidayar jama'a ta Najeriya wato NPC ta tsayar da ranar 29 ga watan Maris mai zuwa domin gudanar da aikin ƙidayar ɗaukacin jama'a da kuma gidaje da ke faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar Nasir Kwari shine ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da 'yan jarida a fadar gwamnatin tarayya da ke birnin Abuja, jim kaɗan bayan kammala ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'a. A cewar sa, nan da ranar 29 ga watan Maris zuwa ranar 2 ga watan Afrilu, ma'aikatan hukumar za su tsinci kansu a fagen ƙidayar jama'a. Shugaban na NPC ya ce za su tabbatar da ingantaccen aikin ƙidayar, yana mai cewa za su ƙidaya hatta waɗanda ba 'yan Najeriya ba da ke zaune a ƙasar nan. A halin yanzu dai bayanai na cewa yawan al'ummar Najeriya ya zarta miliyan 200. To a labarin ƙetare kuwa, al'ummar New Zealand sun girgiza wato bayan Prime Minister ƙasar Jacinda Ardern ta sanar da aniyarta ta yin murabus daga kujerarta a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke matuƙar ƙaunarta. A wani taro da ta yi da mambobin jam'iyyarta wato ta Labour, Ardern mai shekaru 42 ta bayyana cewa lada ta isa haka, domin kuwa tana son ta je ta huta. Ana jinjina matakan irin namijin ƙoƙari da ta yi wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar, musamman lokacin da wani ɗan ta'adda ya ƙaddamar da farmaki akan musulmai a masallaci tare da kashe mutane 50 daga cikinsu. Kazalika ta taka rawar gani wajen yaƙi da annobar COVID-19 da kuma tunkarar wasu bala'o'i masu aukuwa wato da kansu a ƙasar. Prime Minister ta ce tana sa ran yin bankwana da kujerarta kafin ranar 7 ga watan Fabrairu mai zuwa, matakin da ke zuwa ƙasa da shekaru 3 da ta lashe zaɓen ƙasar da gagarumin rinjaye a wa'adi na biyu. To a fagen wasanni kuwa, an zaftare wa Juventus maki 15 sakamakon wani bincike da aka yi akan wato cinikayyarta ta musayar 'yan wasa ta baya, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta Italiya ta bayyana. An zargi ƙungiyar da wato ta babbar ƙwallon ƙafa ta Italiya a Serie A da wato laifin lissafin dokin rano, inda ta yi ƙaryar yawan wato ribar da ta samu daga cinikin 'yan wasa a takardun bayan kuɗaɗenta. Ƙungiyar tana matsayi na uku ne a tebur, to amma da wannan hukunci yanzu ta zama ta 10. A watan Nuwamba, daraktocin ƙungiyar, ciki har da tsohon shugabanta Andrea Agnelli da mataimakinsa Pavel Nedved, su sun ajiye aiki. A martani da ta mayar kan hukuncin, ta ce ba wani abu da ya saba doka da ta aikata, kuma ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan wannan lamari. Masu gabatar da ƙara sun buƙaci a yanke wa ƙungiyar maki 9 ne, amma kuma ita hukumar ƙwallon ƙafa ta Italiya sai ta tsananta hukuncin. Tsohon daraktan wasanni na ƙungiyar Fabio Paratici, wanda yanzu shine manajan daraktan Tottenham, an haramta masa shiga harkokin wasa na tsawon watanni 30. To wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, duk a Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Shamsuddin Kabir Albashir da Awal Ibrahim GSM, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.